Minal Walamin, littafi na 19. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Minal Walamin. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ana gobe ɗaurin aure Al'amin ya zo gida don jin ko akwai wani abu da ake da buƙata. Ummi ta ce ba komai. Jiya yana son ganin Minal ɗin. A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. A ɗaki ya same ta ta yi tagumi, kallo ɗaya zaka mata kasan tana cikin tsananin damuwa. Tausayinta ne ya kama shi, ko kaɗan baya so ya ganta a cikin damuwa. Gyaran murya yayi ta ɗago, ganin shi ne shine ta tamke fuska. Yayi murmushi ya ce, na zo ne na ji ko akwai wani abu da kike da buƙata na hidimar biki. Miƙewa ta yi ta masa kallo mai cike da tsana ta ce, aure na shine kuskure mafi girma da zaka aikata a rayuwarka. Idan kana son kwanciyar hankalinka ka gaggauta janye aure na. Bana son ka, bana burin na zama matarka har abada. Maganganun sun mugun bakanta masa ransa. Ya yi ƙoƙarin ɓoye ɓacin ran nasa. Ya yi faking smile ya ce, ni kaina da ina da hanyar bijirewa aurenki da tuni na bijire. Bana son aurenki Amina. Umarni yasa zan aure ki ba don ra'ayina na. Yana faɗar haka kawai ya ficewarsa. Kuka kawai ta saka, wato ba ma son aurenta yake ba, umarnin su babba ne. Wata zuciyar ta ce, dama ta yaya ma zai so ya aure ki bayan ba ƙaunar ki yake ba. Ta sake fashewa da wani kuka. Maganganun da ta yi mishi yake ta yawo a kansa, duk yadda ya so ya yakice su ya kasa. Ya ƙara gaskatawa ba ƙaramin tsana Minal ta yi masa ba. Ya rasa ina zai sa kansa ya ji daɗin rayuwarsa. Ummi ta kira mai ƙunshi da kitso har gida, ta zo ta yarfa wa Minal kitso mai kyau. Ja da baƙin ƙunshi da aka yi mata ma ya ƙara haskaka fatar ta ba kaɗan ba. Ya yi mata masifar kyau. Minal rai bai so ba aka yi ƙunshi. Kunshin a jikinta yake, but ko za ka shaƙe ta bata san yadda zanen yake ba, domin ba ta son ma ta ɗaga idanuwanta ta kalle shi. Washe gari ƙarfe 11 na safe aka ɗaura auren Al'amin da Minal akan sadaki ₦50,000. Al'amin washe haƙora kawai yake, don duk wanda ya kalle shi zai ce yana cikin farin ciki, amma zuciyarsa shimfiɗe take da damuwa kala-kala. Minal tun da aka sanar mata da ɗaurin aure take kuka, baƙin ciki ya mamaye ta ta ko'ina, ko wanka bata iya ba, tana ƙudundune a cikin bargo. Kowa ya ɗauka ƙoƙarin damuwa da rashin irin dai damuwa dai na aure take. Saɓanin Ummi da ta san damuwar tata. Khalil da ya ji labarin auren Minal ya shiga tashin hankali mara misaltuwa. Shikenan Minal ta rabu da shi, Minal ba rabonsa ba ce. A hankali Ummi ta yaye bargon, ɗagowa ta ta rungumo ta tana kuka. Ummi ta shiga shafa bayanta, sai da kukan ya tsagaita ta sake ta tare da kamo hannun ta ce, ki saurare ni da kyau, rayuwar duniya da kike gani ba komai bace, wata rana duk za mu wayi gari babu kowa a cikinta. Don haka nake so na ƙara baki haƙuri, ki yi haƙuri a rayuwarki, ki mai da komai ba komai ba, sai ki ci riba, ki bi mijinki, ki masa ladabi, aljannar ki na ƙarƙashin ƙafarsa. Abu na ƙarshe da zan gaya miki, ki riƙe addu'a, ita ce makamin mumini. Hawaye ne ke bin kuncinta, zan aiko Afra ta kama miki ki shirya. Ba da daɗewa ba za a tafi da ke ɗaki. Bata ce komai ba kuma bata fasa hawaye ba, domin kuka take yi babu ƙaƙƙautawa. Ruwan ɗumi masu masifar ƙamshi aka haɗa mata ta yi wanka. Bayan ta fito ta shafa cream mai ƙamshi, Afra ta bata turaruka ta shafa. A tamfa ɗinki riga da siket ta saka, Afra ta ɗaura mata alƙyabba mai masifar kyau wacce ta sha turare, ko kuma in ce aka yi mata wanka da ruwan turare. Bayan an idar da sallar magariba aka fara shirye-shiryen kai amarya ɗakinta, far da hadda ita a cikin 'yan kai amarya, kamar ba kishiya aka mata ba. Sashin mami aka kai ta, ta yi mata nasiha sosai, aka wuce da ita sashin babba. Ya yi mata nasiha sosai tana ta kuka, motoci suka yi convoy zuwa kai amarya. Sabon gidan Al'amin da ke Dongeriya Area Government House aka nufa. Tangamemen gida ne wanda ka garin Adamawa babu gidan da ya kai sa kyau, haɗuwa da tsaruwa, babu gidan da ya kai shi. Yan kai amarya sakin baki suka yi suna kallo da mamakin haɗuwar gida. Da yawa sun ce aljannar duniya ce sunan wannan gida. Sashin guda huɗu ne a gida, biyu.
Iri ɗaya, wanda ɗaya na Minal ɗaya kuma na Farda, sai wani haɗaɗɗen part a tsakiya wanda shine na Al'amin. Kowace tana da ƙofa daga sashinsa da zai sada ta da nashi ba tare da ta fito ba. Ɗayan kuma na masu aiki ne. Part na Minal ya haɗu ba ƙarya. Duk wani abu na more rayuwa an zuba mata shi. Falo guda biyu ne da ɗakuna guda huɗu, sai kicin. Kowa ya yaba da kyau da tsari na part ɗin. Ɗaki ɗaya aka kai ta, kowa ya watse ya barta, ta shiga rusa kukanta son ranta. Baffa ya kira Al'amin ya yi masa nasiha sosai akan ya zama mai adalci a tsakanin matansa idan baya son ranar lahira ya tashi da rabin jikinsa a shanye. Ya ce insha Allah zai iya bakin ƙoƙarinsa wurin ganin ya yi adalci a tsakanin matan nasa. Al'amin sanye yake da farar shadda sabuwa dal, ƙamshi sanye, kanshi sanye da turare, kanshi sanye da hula baƙa, kuma ƙamshin turare na tashi a jikin shi. Agogo tsadadde ne ɗaure a hannun shi, kallo ɗaya za ka yi mishi kasan ango. Sallama ya ɗakin bayan ya karanta addu'ar shiga. Bata amsa mishi ba, haka bata fasa kuka ba. Har a cikin ran shi ji yake kukan nata na damunsa. Ya ƙarasa bakin gado ya durƙusa a gabanta. Ƙamshinta yana dukan hancin shi. Lumshe idanuwa ya saboda daɗin turare. Kasa magana ya zuba mata hannayenta da suka sha ƙunshi ido. Ba ƙaramin kyau ya mishi ba, yana son ƙunshi sosai sosai. Ki taimaka, ba dan ni ba, ki daina kukan nan. Kada ki sa ma kanki ciwon kai. Ya faɗa cikin kwantar da murya. Babu ruwanka da ni da lafiyata. Ta faɗa tsiwace. Ba ruwana da ke kam, ba ruwana da ke kam. Amma ina so ki sani ina so na sauke nauyin da Allah ya ɗaura mun ne. Na yafe wannan nauyi, bana buƙatar kowace irin kulawa daga gare ka. Ka je ka yi rayuwarka, ka bar ni na yi tawa. Murmushi yayi duk da ya ji zafin kalamanta, ya miƙe ya ce it is okay. Then ya tura mata ledarta da ya shigo da ita a gabanta ya fice. Farda ba ta yi tsammanin ganinsa a yau ba. Kina mamakin ganina ne ko? Ta yi murmushi ta ce a'a, ina Haidar? Ya yi bacci. Yanzu na shimfiɗe shi. Ya kalli yaron na ta baccinsa hankalinsa kwance, ya sumbace shi a goshi ya ce Allah ya raya ka. Fadda da ke gefe ta amsa da amin. Ya kama hannuwanta ya sumbace ta ce sai da safe. Kasa amsa mishi ta har ya fita saboda wata kasala da saukar mata. Filo ta jawo ta rungume shi. Son shi na bin duk wani sashi na jini da tsoka da ke jikinta. A haka a jikin filo ta samu ta yi bacci, wanda baccin ma bata san a lokacin da ya ɗauke ta ba. Minal ta tashi ta cire kayan jikinta, ta watsa ruwa, ta saka kayan bacci. Ledar da ya ajiye ko kallo bata ishe ta ba, ta bi lafiyar gado ta yi kwanciyar ta. Da ya dawo sashin bai ƙara waiwayar ta ba, ya shiga ɗayan ɗakin ya yi kwanciyarsa. Da safe bayan ya yi wanka ya shirya ya nufi ɗakinta. Ta shirya cikin material gown, tana bakin dressing mirror tana fesa turare. Ya ce idan kin gama ki zo falon sashi, ina son magana da ke. Ina son magana da ku. Bai jira amsar ta ba ya juya ya fitowansa. Ko me zai ce mata oho, ta ja dogon tsaki. Fadda na zaune a falo tana shan tea da biredi. Ya zauna tare da saka hannuwa ya fara ci. Ta kalle shi da murmushi ta ce ina kwana? Lafiya lau. Shine kike ci ke kaɗai? Tun ɗazu na so aikawa da naku. Ina tunanin ma ba ku tashi ba. Ya murmushi ya ce daga yau tare za mu riƙa ci gaba ɗaya a sashi na. Ta amsa da to, haɗo mun kofi. Bayan sun gama ci ya ce mu je sashi na, ina son magana da ku. To, yana gaba tana biye da shi a baya. A falo suka tarar da Minal tana danna waya, ta yi kamar ma bata san da zuwan su ba. Fadda ta ce amarya sannu da hutawa. Da sakin fuska ta ce yawa uwar gida. Ta juya ta ci gaba da danna wayar ta hankalinta kwance. Al'amin ya yi addu'a sannan ya fara. Farda, ke da Minal, ko babu komai ku ƴan uwa ne na jini. Ina so ku ci gaba da kallon junanku a haka ba kishiyoyi ba. Ku zauna lafiya. Duk wacce ta bijiro da fitina za ta haɗu da mummunan ɓacin raina. Insha Allah ba za mu zauna lafiya ba. Cewar insha Allah za mu zauna lafiya, cewar Farda. Minal kam danne wayarta take kawai ba ta ma saurare shi ba. Amma tana jin komai. Ya kalle ta rai a kufule ya ce ke ba kya ji ne? Ta ɗago, ina ji mana. Aje wayar nan. Kamar ba za ta ajiye ba, ta ajiye tana ɓata ranta. Ya ci gaba, abu na gaba, maganar girki, kowaccen ku za ta riƙa kwana biyu. A nan nake so dukan mu riƙa haɗuwa muna cin abincin mu. Farda kaɗai ta amsa da to. Ya kalli Minal da wani irin gefen kallo kamar ma zai yi magana kuma sai ya ƙyale ta kawai. Jin yayi shiru ta juyo ta ce ka gama?
Wata muguwar harara ya watsa mata, ta miƙe tana turo bakinta gaba, ta bar falon. Ransa ya masifar ɓaci, a zuciyarsa ya ce ya zama dole na gyara mata zama. Farda murya a sanye ta ce, zan iya tafiya? Ya ɗaga mata kai, ta miƙe ta fita. Ya jinjina kai kan kujera, ya lumshe idanuwa, zuciyarsa na ƙara ƙuna domin yana jin raɗaɗi da zafi a cikin ransa na abin da yake faruwa da yarinyar nan. Yarinya ta bi ta raina shi, shi bai ma san ya aka ya aikata abin da ya aikata ba. Gaba ɗaya rayuwarsa ta zama abun tausayi, domin shi dai bai san ma me zai ma yarinyar nan ba. Gashi Allah ya sanya masa ƙaunarta a cikin zuciyarsa, bai san ya zai yi da rayuwarsa ba. Gabaki ɗaya ga wannan abun ya zo ya faru. Gabaki ɗaya yanzu ba ta mutunta shi, ba ta ganin darajar shi. Ran shi ran ke daɗe, na binciko komai. Wani matashin saurayi ya faɗa yana risinawa gabanta. Laila ta kurɓi lemu da ke gabanta ta ce, ina sauraron ka. Ya zayyane mata komai game da bincike da ya yi akan Minal da Al'amin, cike da al'ajabin labarin ta ce, je ka sai na neme ka. To ranke daɗe. Ya fito. So asirin da na masa ya je ya ma Minal fyaɗe kenan ko? Oh my God, me yasa a lokacin ban hana sa tafiya gida ba? Na janye hankalin shi. Ta cize yatsanta cike da takaici, ta yi shiru na mintuna sannan ta saki murmushi ta ce, sun zaka zo hannuna. Yau kwana 2 da auren su, maganar arziki bata haɗa Al'amin da Minal ba. Duk fara'ar da take da ta gan shi za ta ɗaure fuskanta. Shi ma ya tattara ta ya watsar da ita a gefe. Farda ke yin girki kullum tana kawo wa sashin shi. Tun zuwan Minal gidan bata ga Haidar ba. Al'amin ya hana Farda zuwa da shi idan tana sashin. A cikin zuciyarta tana son ganin shi, tun ganin da ta yi mishi ranar da ta haife shi bata ƙara ganin shi ba. Ba wai don tana son ya dawo wurinta ba ne, a'a, kawai dai tana buƙatar ta gan shi. Farda ta gama jera abincin dare akan dining table, Al'amin ya fito fuska ɗauke da murmushi ya ce, sannu my dear. Ta mayar masa da murmushi ta ce, yawwa. Ƙarasowa ya yi bakin dining ɗin ya zauna kusa da ita. Minal ce ta fito daga ɗakinta, yayi kamar bai ganta ba. Har ta soma ta zama akan kujera. Fadda ta ce, sannu Minal. Yawwa, ta ba ta amsa a taƙaice. Tana jawo plate ta fara serving kanta ciwo. Ta fara serving kanta tuwo da miyar egusi. My dear, ki serving ɗinmu, Al'amin ya faɗa yana kallon Farda. Ta jawo plate guda biyu ya ce, a plate ɗaya zaki serving ɗinmu. Ba musu ta yi, ya ce, oya, feed me. Mamaki ne kama ta, za ta yi magana ya sa hannu a kan lips ɗin shi alaman kar ta ce komai. Ta yi shiru ta ɗauki cokali ta fara bashi a baki, a zuciyarta tana ganin kamar ma an ci Minal ɗin fuska. Delicious, ban taɓa cin girki mai daɗin wannan ba. Kai abban Haidar, Allah ko ummin Haidar. Minal da ke jin su haushi ya biya cika ta, tsabar sun raina mata wayo, a gabanta suke soyayya har da ma a sa masa abinci a baki, kuma ana wani ba a ji daɗin abincin da ya kai wannan ba. Su bari idan suna son bi, idan suna so su yi su biyu mana, amma sai sun bari tana nan, su bari idan ma suna so su yi abun su su kaɗai. Alamin da ke kallon ta ta gefen ido ya ce, my dear, dole na baki kyautar wannan delicious ɗin girkin naki. A'a, ba sai ka bani kyauta ba, kawai ka mun addu'a. Shi yasa nake ƙara son ki saboda hankalinki. Allah ya miki albarka, ya raya mana bebin mu Haidar. Ta amsa da amin. Fadda sun ta ma manta da Minal a wurin domin a lokacin ta tafi wata duniya ta daban. Ta lula cikin bege da shauƙin mijinta, sahibinta, wanda a kullum ta kasance da shi wani farin ciki ne wanda ba zai misaltu ba take jin kanta a ciki. Tsakin da ta ji an yi yasa ta juya. Minal ce ta miƙe tare da barin dining area ɗin. Abincinta ko rabi ma bata ci ba. Al'amin ya dunkure da dariya tare da masa. Fadda ta tashi za ta bi bayanta. Al'amin ya ce, ina zaki? Zan je na bata haƙuri. Dawo ƙyale ta. Abban Haidar za ta ga kamar an ci mata fuska. Bana son musu. Dawo ki zauna. Ta dawo ta zauna tana ci gaba da bashi a baki har ya cinye. Minal Alaki ta ce, wallahi da ni kuke zancen, za ku san kun ci min fuska. Ba da rainin wayo ba. Ina zaune ma a wuri suna abubuwa ko? Wata zuciya ta ce, me ma na jin haushi? Rainin hankalin da suka mun mana. Ta ba kanta amsa da kanta ta yi ƙofa. Alamin sun kulla business da Alex, kuɗi sosai ke ƙara shigo da shi. Haka yasa ya ƙara yadda da Laila. Takardun filayen shi kusan 5 ta ɗauke ta saka mishi fake. Satin shi ɗaya ɓangaren Minal ko gaisuwa ma ba ta haɗa su. Kamar ma ba mata da miji ba. Sabgogin gabanta take duk suka zauna cin abinci sai ta danne zuciyarta saboda kalaman soyayya da abubuwan da yake faɗa mata. Ta so daina fitowa cin abinci, ta yi tunanin kar ya ce tana jin haushin shi. Idan yana yi banza take kamar ma bata sani ba. Ta fito wankan dare ɗaure da tawul ya leko ɗaki. Da sauri ta jawo hijabi ta rufe jikinta. Ba ni ya kamata ki ɓoye wa jikinki ba.
Don wani dare ne jemage bai gani ba. Maganar ta bakanta ranta sosai, ta ma rasa ma me za ta ce. Shigowa na yi na faɗa miki zan koma sashin Ummu Haidar. Bai jira amsar ta bai fice. Hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata tun maganar farko suka zubo, ta durƙusa a wurin tana kuka. Wato ya riga da ya gama da ita, ya san ta a matsayin mace ko? Tsabar cin fuska kuma Ummu Haidar, kamar ba ita ta ɗauki cikin wata 9 ba, ta yi naƙudar ta haifa. Sai da ta yi kukanta mai isarta, ta tashi ta saka kayan bacci, ta kwanta cike da tsanar Al'amin a ranta, domin a yanzu tana ƙara jin tsanarsa, ko kuma mu ce yana ƙara sa mata tsanarsa. Tana rungume da Haidar tana son sa shi bacci, Al'amin ya shigo. Barka da dare. Barka dai, ya amsa yana ƙoƙarin ɗaukar Haidar. Yaron nan kullum ƙara girma yake. Mominsa na bashi kulawa sosai. Ta yi dariya ta ce tubarakallah. Ba cinye miki yaro zan yi ba, ya faɗa yana dariya. Sumbatar shi yayi a goshi, ya ce gashi na ga yana lumshe idanuwa alaman bacci zai yi, karɓe shi. Ta karɓe shi. Ɗayan ɗakin ya shiga ya shirin bacci ya dawo ɗakin ta. Ta yi mamakin ganin shi, ya ce yau a nan zan kwana tare da ku. Farin ciki ne lulluɓe ta, bata ce komai ba. Ya hau gado ya yi kwanciyan shi tare da jan bargo ya rufe su. Minal da azababben ciwon kai ta tashi saboda kukan da ta sha jiya. A daddafe ta yi sallan asuba ta koma ta kwanta. Shiru ba su ga ta fito breakfast ba. Fadda ta ce abban Haidar ko za ka dubo ta? Kyale ta, ba ta san lokacin breakfast ba ne? Ai ta san lokacin yin breakfast ɗin ne amma ta ƙi fitowa. Kin ga kenan ba ta da buƙata. Ina jin yau a koyaushe take. Za ta sake magana ya katse ta. Serve house. Ta yi serving ɗinsu. Yau da kanshi ya ci, ya gama ya ce zai wuce ofis. Ta yi mishi rakiya har bakin mota ta dawo cikin gida. Kamar ta leƙa sashin Minal sai kuma ma ta fasa leƙawa. A ofis jefi jefi Minal na zo masa a tunani. To me ya hana ta fitowa breakfast? Wata zuciya ta ce ‘yan halinta ne suka motsa. Ya kawar da tunanin ta hanyar jawo system ɗin shi yana duba wasu designers. Minal sallah kawai take yi, ta tashi ta koma ta yi kwanciyarta. Tunanin rayuwarta take. Bata ƙara gaskata Al'amin baya son ta ba sai da ta aure shi. Yadda yake nuna mata halin ko in kula ta matarsa Farda kawai yake. Ya ji ta shiru yau ko ya zo ya duba ta ma. Kuka ta shiga yi sosai tana jin kewar gida da umminta ba yana shigar ta ta ko'ina, domin a yanzu ji take tamkar ta yi tsuntsuwa ta koma. Ko da ya shiga gida ana sallar magariba, dan sai da ya biya wurin su Ummi ta tambaye shi su Farda na lafiya, ya ce lafiya lau. Ta ƙara mishi nasiha akan ya zama mai adalci, sashin sa ya nufa. Alwala ya fara yi ya gabatar da sallah, ya zauna a wurin yana karatun Alkur'ani mai girma har a kira sallar isha ya yi sallar isha. Ya watsa ruwa ya saka jallabiya ya fito yana ƙara ƙamshi. Fadda na zaune a falonsa ta ce ashe ma ka dawo, har ƙasa zuciyarta wasiwasi, har ka sa zuciyata wasiwasi. Ina ta kiran wayarka a kashe. Afuwan, na biya wurin su Ummi ne. Na shigo gida na ga ana magariba shine na tsaya na yi isha'i. Ta yi murmushi ta ce alhamdulillah tunda ka dawo lafiya. Ya mayar mata da murmushi. Har ga Allah yanzu yana jin Farda sosai a ransa saboda kyawawan halayyarta. Mu je ka ci abinci. Ya kama hannuwanta suka nufi dining. Throughout yau Minal bata fito ba, ko abincin rana ma bata ci ba. Ta faɗa fuskanta ɗauke da damuwa. Bai ce komai ba, ya miƙe nufi ƙofar da za ta sada shi da sashinta. Jin sallamarsa ta ji wani haushinsa ya ƙara kama ta. A hankali ya yaye bargo, yanayinta da ya ganta ya ɗaga mishi hankali. Baki da lafiya ne shine baki sanar da ni ba? Ka damu da ni ne balle ka san halin da nake ciki? Baka damu da ni ba ballantana na sanar da kai. Bai ce komai ba, dan shi kam a ganinsa duk duniya babu wanda ya damu da shi sama da ita. Sashin shi ya koma, ya ɗauko drugs ya dawo dining area. Yana ƙoƙarin ɗaukar plate, Fadda ta ce me ya same ta? Hankalin shi ya ɗauke. Hankalin shi sam ya ɗauko, ya ma manta da ita a wurin. Sai da ya ji ta yi magana, ba ta da lafiya. Allah ya ba ta lafiya. Amin. Abinci ya serving ɗinta. Tashi ki ci abinci ki sha magani. Na sha faɗa maka babu ruwanka da ni da kuma lafiyata. A da can baya saboda jaririnka kake, yanzu fa kin ga Minal, bana son dogon surutu, ki tashi.